Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, yau za mu ci gaba da yin editing namu kamar yadda muka yi kashi na ɗaya. Yau za mu zo muku da kashi na biyu. Kuma za mu sa link ɗin bidiyon na farko ga wanda ba su gani ba domin ka fahimci yadda ake abun nan ɗaya bayan ɗaya. A baya mun nuna yadda za ka sa waya da yadda za ka saka bidiyon ka a cikin waya zamana kamar da ita ka yi bidiyon ɗin. Kuma mun nuna yadda mutum zai saka tambarin bidiyon sa ya fito a cikin channel nashi kamar yadda muka nunnuna a baya duka. So kuma mun yi alƙawarin za mu ci gaba da kawo muku editing ɗin nan kamar yadda kuke ta buƙata, kuke nuna mana kuna so, muka yi comment naku kuna so mu ci gaba da kawo muku editing. Don mun nuna yadda za ka sa wannan tambarin. To yanzu bidiyon mu na gaba za mu yi shi ne akan yadda za ka sa alaman subscribe. In an ce ka danna subscribing, sai ku ga alaman ƙararrawa ta fito da dai sauransu. Sai ku biyo mu dai cikin wannan bidiyon ku ga duk abubuwan da za mu kakkawo a ci gaba. Sannan ina roƙon dai in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, kai ma kar ka manta ka duba ƙasan bidiyon nan, za ka ga inda aka rubuta subscribing da jan rubutu, ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Hakan zai sa ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryen mu kai tsaye. Sannan ku rinƙa danna mana liking da yana ba mu ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku bidiyo. Muna roƙon ku yi mana share ɗin bidiyon mu da wani chatting da kuke yi WhatsApp da Facebook da sauransu don 'yan uwa su amfana. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye don ganin yadda ake yin wannan seta-setan ɗin, ake yin editing ɗin bidiyo ya zama normal da sauransu a cikin wannan abun nan ɗin. Duk yadda za a sa background kowane iri ne mun koyar a cikin bidiyo na baya. Za mu fara, za mu danna layer, za mu zo mu shiga inda za mu ɗauko wannan alama dai da ake magana ta subscribing. In mutum ya ce ku danna subscribing, sai ku ga alaman ta fito. Sai in yana faɗa daidai yadda ya faɗa suka ta fito. Yanzu kamar yadda kuke gani, za mu zo mu ɗauko wannan subscribing ɗin da ƙararrawan, za mu saka shi kamar haka. Yanzu gashi nan kuna ganin da inda muke dannawa mu je mu shiga mu ɗauko, sai mu ɗauko shi, zai fito ma da wannan green ɗin. To hanyar da za ka cire wannan green idan dai ka ɗauko wannan alama ɗin, ga ta nan kuna gani, kuma gashi nan a cikin green. To yadda za ka yi ka cire wannan green ɗin yanzu za mu yi bayaninsa. Ku rinƙa lura da alaman da yake fitowa a cikin wannan bidiyon ɗin. To gashi nan za mu zo mu danna inda za mu cire green ɗin. So ka tsaya ka ga bidiyon nan har ƙarshe don zai matuƙan amfanan ka wajen koyon edit. Za mu kunna wannan alama, kun ga gata nan green ɗin ta fita. So amma ya ɗan yi duhu hakan nan, bai yi haske ba. To a nan za ka saita shi ka ƙara masa haske yadda ranka yake so. Ka gani alamar subscribing ɗin, ka lura yana ƙara haske. Yanzu muka ja nan ya koma baya, za ku ga green ɗin ma ya dawo, kun ga ya dawo. To muka ja shi gaba, kun ga ya fita. To ta haka ne za ka yi saita wannan green ɗin ya fita yadda idan ka danna subscribing, in aka ce a danna subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku ga ya fito ba tare da wani abun nan ba a cikin wannan bidiyon ɗin. Sai dai ka sa ido ka lura da kyau domin ka fahimci duk wasu abubuwa, kuma muna koyarwa a hankali da alama da mutum zai gane. Kun ga yanzu subscribing za ta fito, bari ku gani. Yanzu kamar nan zan ce ku danna subscribing wannan channel, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Kun ga gashi can ya fito a daidai lokacin da na faɗa. Kun gani ko? So gashi nan, to haka ne za ka sa. Haka ne ake sa wannan alamar subscribing ɗin. Kuna gani gashi nan dai, duk dai muna nuna muku. Za ka iya ƙara masa girma ya fito sosai. Kun ga, kuka lura gashi nan ya fito sosai. To bari ku ga, bari mu play. Ku danna subscribing a wannan channel, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Kun gan shi ya fito. Kun gani ga alamar ƙararrawa ta fito. To ta haka ake saka wannan abun nan ɗin. Yadda ake a samo wannan alamar subscribing da sauran za mu yi bayaninsa. Kun ga nan mun ce ku danna liking, kun ga liking ɗin ya fito alaman an danna. Kun ga nan ma gashi za a danna liking. Kun gani duka dai a cikin wannan abun nan ɗin. Kun ga an danna subscribing. Kun ga gashi nan yanzu an taɓa alaman ƙararrawa. To ta haka ne ake saka wannan. So kuma za ka iya a wannan gurin ka rubuta sunan channel naka a nan, yadda mutum zai ga sunan channel naka ya fito, kuma kana maganan ya danna ma subscribing, ya danna maka alaman ƙararrawa. So yanzu za mu je mu rubuta sunan channel namu, zo mu saka shi a daidai gurin kamar yadda kuke gani. Za mu danna layer, za mu taɓa alaman T ɗin nan.
Sai mu zo sai mu rubuta kamar haka. Gashi kuna ganin za mu rubuta sunan channel namu. Idan bidiyon nan ya burge ka, ku mana comment akan abun da kuke so mu kawo muku kuma akan harkan editing, ku sanar da mu ta ƙarƙashin wannan bidiyon ɗin domin mu ji daɗin kawo muku shi. Yanzu ga rubutun nan, za ka ɗauko shi ka seta shi. Yanzu ku lura da kyau ku ga yadda hannunmu zai sassaita wannan rubutun. Nan za mu taɓa wajen inda za mu zaɓi salon rubutu ne. Ga su nan sun fito. To ni zan zaɓi wannan, kai in kana so za ka zaɓi duk wanda ranka ya maka a nan. So duk dai nunawa ne, in bai maka a nan ma in ka danna za ka ga wasu kalan. Sai mu danna saving. So kun ga gashi nan ya fito a ɗan karkace. Nan kuma za ka canja ma rubutun colour ne. Za ka zaɓi kalon da kake so a nan, gashi nan kana gani. Za ka lura da wannan guri da yake da jan ɗin. A nan za ka zaɓi dukkan kalon da kake so. Kun ga yana ta canja colour ɗin. Sai wanda ranka ya maka za ka saka. So mu dai a nan dai ja za mu zaɓa. Kai sai ka zaɓi wanda ranka ya maka. In ka zaɓa za ka danna saving. In ba ka so jan yayi yawa a nan za ka rage shi. Kun ga an rage, kun ga mun ƙara. To ni dai ina so yayi yawa ya fito sosai. Zan bar shi a haka. Sai in danna saving. Kun ga gashi nan ya fito da ja. Kun gan shi nan. To a nan za ka zo ka taɓa kansa sai ka saita shi daidai yadda za su fito tare da wannan alamar na subscribing ɗin kuma su tafi tare. Za ka saita shi daidai, gashi nan kuna gani. Za ka taɓa kan rubutun ne sai ka ja nan, ka ja ƙasa, ka ja, gashi nan. Idan dai bai ya ɗan yawa ma za ka iya sai ka ɗan rage shi, shi ma ka mai da shi baya kamar yadda kuke gani. So gashi nan dai. Misali yanzu mu dai za mu saita shi daidai. Kai in ka zo za ka abun nan, za mu danna saving in ka saita shi yadda kake so. Wannan mun yi bayanin su a bidiyon baya, ba sai mun sake bayanin su ba a nan. Za ka iya zuwa ka ga wannan bidiyon saboda za mu sa link nashi a wannan bidiyon ɗin. To gashi nan kuna gani. Kun gani gashi nan. Yanzu bari ku ga ya zo daidai gurin. Kun gani gashi nan, gashi nan, ga sunan channel namu ya fita sakamakon a baya babu shi. Kun gani? An danna liking, an yi subscribing. Gashi nan an taɓa alaman ƙararrawa. To kun ga za su ɓace tare. Kun gani? Kun gani? So ta haka ne za ka saka wannan. Gashi nan dai kuna gani. Kai ma dai in baka yi subscribe, in baka danna subscribing a channel nan ba, ka duba a ƙasan channel ɗin za ka ga inda aka rubuta wannan subscribing da jan rubutu. So ka daure ka danna mana subscribing ɗin sai ka taɓa alaman ƙararrawan domin ka dinga samun sabbin shirye-shiryenmu. Nan wannan almakashin ɗin yakan za ka iya yanka abu ka mai da shi biyu, ka raba bidiyo biyu ko ka rage masa tsawo. Ya kamar yadda za mu nuna muku yanzu, za mu yanke, misali za mu yanke kaman daga daidai wannan alamar subscribing na farkon nan, za mu yanke ta irin mu cire ta a ciki kenan. Bari ku gani. Yanzu in ka danna sai ka zo sai ka taɓa zaɓi na farko, zai yanke ma daga ta nan kenan. Gashi nan ka taɓa ka ga ya yanke. In ka taɓa na biyun kuma zai yanke abun da ya baya haka. Kun gani? Gashi nan. Kuma za ka iya ka raba bidiyo, ka raba shi biyu. A nan za ka raba biyu. Ba wai yankewa zai ɓace ba, zai raba ma shi biyu ne. Sai ka matsar da wannan ɗin daidai inda kake so. Kun ga yanzu ya raba biyu. Wannan ya fita daban, wancan ya fita daban. Kun ga ga alama gashi nan. Kun gani na ja shi gaba. To amfanin wannan almakashin kenan. Kamar yadda kuke gani gashi nan. So ku biyo mu dai sannu a hankali a cikin wannan bidiyon ɗin duk za ku fahimci hanyoyin da ake yin editing cikin sauƙi. Gashi nan kuna gani. To wannan zai baka dama ka ja ka ƙara sa subscribing a gaba, irin in ya fito a nan sai ka ƙara tunatarwa mutane, sai ka ja shi, ba sai ka sake komawa ka ɗauko wani ba, kawai wannan za ka ɗan raba shi biyu sai ka tura shi gaba ka fitar shi inda kake so ya fita. Sannan in akwai yanzu kamar yadda muka raba shi biyu muka yanke can ɗin, za ka iya ka ja ka abun nan nashi. Yanzu za mu nuna muku irin wannan rubutun kuma yanzu za mu nuna muku kamar in mutum ya zai sa password nashi ko wani abu, sai ka ga an ɗan sa wani dishi-dishi ka rasa gane wane namba mutum ya danna ko ya rufe kan Gmail nasa. Za mu muku misali da wannan rubutun ɗin. Yanzu ga shi nan muka ɗauki wannan rubutun mai da shi fari. Za mu zo mu danna akan layer ɗin nan. To zaɓi na biyun nan za ka shiga nan. Idan ka shiga zaɓi na biyu sai ka danna wannan alama.
Idan ka danna, ga wasu zaɓuɓɓuka guda biyu, za ka yi amfani da na farko ko na biyu. To ni zan yi amfani da na biyu. So in ka danna shi zai fita kamar haka. Sai ka danna saving. Kun gan shi gashi nan. Za ka iya ƙara masa girma duk yadda ranka yake so. Sai yadda za ka ga dama ka yi da shi. Sai ka sa daidai rubutun. To kun ga yanzu rubutun ya lalace, ba za a iya gane me aka rubuta ba. Kun gani. To wannan shi ma ta haka ne ake saka wannan abun nan ne. Za ka ja wannan ɗin, gashi nan kun gan shi na ɗan ja shi. Za ka ja duk yadda ranka yake so, irin adadin daidai inda abun naka zai fito har ya ɓace. So kun gani gashi nan daga farkon fitowa za su fito. Kun gani ya fito, ba ka san me, ba za ka taɓa sanin me aka rubuta ba haka. To ta haka ake ɓoyewa irin ko wani password ko wani abun nan da sauransu ko Gmail naka. To ta haka shi ma ake ɓoye shi. So gashi nan dai ina nuna muku da alama, ba sai na dinga yawan magana ba ma a ciki, duk mutum zai gane in yana bi ɗaya bayan ɗaya, zai fahimta sosai da sosai da yardan Allah. Kuma duk abun da kake gani ana sawa a cikin editing ɗin bidiyo wanda ba mu kawo shi ba a nan, ku yi mana comment ku sanar da mu kuna so ku iya kaza, ku iya kaza a cikin, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin mu ga mun kawo muku wannan abun ɗin. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani. Wani yadda za ka sa logo na channel naka, to yanzun nan za ka taɓa shi, za ka je ka saka sauti ne a bidiyon ka. Sauti kala kala, akwai wanda ba kowane kiɗa za ka saka ka ɗora a YouTube ba in dai ka buɗe YouTube ne don ka zamar da shi abun nan naka na business. Saboda in ka sa wani kiɗan wani za a iya kama ka copyright. To mu yanzu muna da kiɗan da YouTube ne ta baka wannan kiɗan free, babu wanda zai kama ka. Kuma akwai channel ɗin da suke ba da wannan kiɗan free, wanda duk in kuna buƙata za ku yi mana comment, za mu yi ƙoƙarin mu sanar da ku inda za ka samu kiɗanka mai kyau kuma free wanda YouTube ba za su kama ka a matsayin copyright ba. Asali ma YouTube ne su za su baka shi. Sannan akwai channel da suke ɗaura kiɗa kuma a YouTube wanda wannan kwata-kwata ba shi da copyright. Gashi nan yanzu kuna ganin za mu, in ka danna kan wannan kiɗa ɗin, gashi nan in ka danna zai baka daman ka ji shi. In ya yi maka sai ka ɗauka ka sa. Gashi nan yanzu yana yi, yana yi. Zai rinƙa yi in ka danna. Gashi nan in ya yi maka kawai sai ka danna wannan ɗan alaman plus ɗin. To in ka ɗauko shi gashi nan zai zo ya shiga kamar haka. Gashi nan kuna ganin sa a ƙasan nan alaman audio. So zai rinƙa yi tare da magananka. To za ka je ka rage ma wannan kiɗa volume. Za mu nuna muku hanyar da za ka rage masa volume nashi saboda kada ya dame ka ko ya damu mutanen da suke sauraron bidiyon ka. To gashi nan za ka zo ka taɓa volume a nan. Sai ka zo sai ka rage. In ka tura shi sama zai yi sosai. Za ka gani. To sai ka jawo shi ƙasa. Ni ina bari a kaman namba 2 zuwa 3. To wannan dai ina jin bari mu bar shi dai ko a namba, bari mu bar shi dai ko kaman a namba 3 dai haka ko 2. To bari mu bar shi a namba 3. So wannan za ka zo ka kunna wannan alama haka. So wa'innan kuma da kake gani za ka saita su daidai saboda za su iya sa sautin ya rinƙa yi kauri ko kuma ya rinƙa yin sauri-sauri ko ya siriri. To in ka bar shi a daidai kuma zai tafi normal. To mu za mu bar shi a daidai. Sai mu je mu danna akan saving ɗin nan. To shi kenan kiɗanmu ya zauna. Mutum zai rinƙa jin kana magana, zai rinƙa jin kiɗa a ƙasa-ƙasa yadda ba zai takura masa ba kuma ya fahimce ka. To gashi nan shi ma gashi nan kuna gani yana yi. To ta haka ne shi ma za ka sa wannan kiɗan ɗin a cikin bidiyo. So gashi nan dai kuna gani. Yanzu kun ga wannan kiɗan ya wuce tsawonsa saboda in bidiyon ya ƙare ƙarshe kiɗan ya tayi, to za ka zo ka yanke ka bar shi daidai, sai ka taɓa wannan almakashin, sai ka zaɓi zaɓi na biyu. In ka danna kansa shi kenan kun ga ya yanke kiɗan ya zama ma da shi daidai. To ko bidiyo ne irin ka yi recording ɗin bidiyon ka hakan nan, so farkon ɗauka sai ka ga sai ka je ka ajiye wayanka ka zo ka zauna. To in ka zo za ka shiga wannan guda almakashin sai ka yanke dama. In ka ɗauko ka zauna sai ka ɗan tsaya tukunna. In ka ɗan tsaya sai ka fara magana. A lokacin da ka ɗauko bidiyon za ka yanke daidai wannan Ɗaukowa da kai ka sassaita zamanka, sai mutum ya ga kamar tsayawa kai aka ɗauke ka da sauransu, bayan kuma duk kai da kanka ka yi wannan ɗaukan ɗin, ba ma kowa a gurin, kai kaɗai ka ajiye kyamaranka ko ka ajiye wayanka ka yi recording, ka fito ka yi bayani a ciki kafin bidiyo ya fara da sauransu. To ta nan ne za ka zo ka saita ka yanke shi yadda ranka yake so. So kamar yadda kuke gani dai, gashi nan dai muna ta nuna muku hanyoyin yadda za ka yi editing yadda ya kamata. Gashi nan kuna gani. Gashi nan yanzu. So akwai wani abun da muka manta wanda za mu kawo muku shi a yadda ake editing kashi na biyu. Shine kaman farkon in mutum zai a fara bidiyon sa, za ku kalla wani kiɗa ya fito hakan nan. Za ku ga wani ɗan sauti, ku ga tambarin channel nasa ya fito na ɗan wani kiɗa. To in Allah ya yarda ku gafarce mu, za mu kawo muku shi a bidiyo na gaba. Nan in ka zo installing ne wanda mun nuna shi ma a bidiyo na baya in za ka saukar bayan ka gama editing. To in ka ƙure wannan fa bidiyon zai yi nauyi sosai, amma zai yi haske zan zai ja MB wajen 300 da wani abu. Wannan kuma in ka ƙure shi zaɓi na biyun nan zai ja MB 140 da wani abu. To dai ka bar shi a low ɗin ya fi, kuma bidiyon ka ma zai fita da kyau, sannan ba zai yi mutane nauyi ba. Amma kana so za ka iya ƙure shi. Idan ka gama, nan gurin da kake gani shine inda za ka danna ka yi installing ɗin bidiyon ka. So a yadda ake editing kashi na gaba insha Allah za mu nuna muku hanyar da za ka irin duk bidiyo da kuke gani mun ɗora, za ku ga kafin ya fara za ku ga wani kiɗa ya fito da sunan channel namu da sauransu. Za mu nuna muku yadda ake yin wannan shi ma insha Allah a bidiyo na gaba in dai kuna da buƙata. To duka dai waɗannan abubuwan abubuwa ne wanda ake yin editing da su, wanda duk za mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya, amma sai kun so, saboda abun da kuke so shi za muke ƙoƙarin kawowa. Wannan ma mun yi na farko ne muka ga ana buƙatan kashi na biyu da sauransu, shi yasa muka kawo kashi na biyun ɗin. So idan dai akwai abun da baka fahimta ba ko kuma kake so dai a ci gaba da kawowa a ciki, ka yi ƙoƙari ka yi comment a ƙarƙashin wannan bidiyon ɗin. Saboda yin comment da za ku yi shi zai sa mu ga eh kuna da buƙata. Ba wai mutum ya yi magana ta WhatsApp ya ce ina buƙatan guri kaza, ina buƙatan guri kaza ba. In kuka yi comment ɗin nan kawai ya wadatar. Mu za mu gani, sannan kuma za mu yi saurin kawo muku ci gaban wannan bidiyon ɗin. So gashi nan dai kuna gani. Gashi nan nuna muku dai da za a sa wannan. Za mu nuna muku kuma inda za ku je ku samo wannan alamar subscribing ɗin cikin sauri. In kuka yi comment kuka daddanna mana liking da wuri, za mu kawo ci gaban wannan bidiyon ɗin, ba zai ɓata lokaci ba. So ko ma ba ɗora bidiyo kake a YouTube ba, za ka iya yin editing ɗin wasu, ko ka ɗauki hotunan ka sa hotunan ka mai da shi audio ko ka mai da shi bidiyo, ka ɗauko wani kiɗa ka saka hotunan ka su rinƙa yi suna abun nan, wanda duk za mu kawo a bidiyo na gaba, a bidiyon da za mu rinƙa kawo muku insha Allahu akan yadda ake yin editing da yardan Allah. Kai dai ka danna subscribing a wannan channel, sannan ka danna alamar ƙararrawa da yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai kai tsaye domin ka je ka gani. To duk abubuwan dai da muka yi kuskure wanda ba mu riga mun kawo muku ba, muna ƙara shawartan ku, ku je ku yi comment a ƙarƙashin wannan bidiyo, ku sanar mana. Ku rubuto cewa kaza ne ba ku gane ba kuke so mu kawo muku. So gashi nan dai kuna gani. Wanda duk za mu yi bayanin wasu abubuwa da dama da muka ɗan mammanta, amma comment naku kaza kuke so, kaza kuke so, shi zai sa mu san wannan. Duka duka bidiyon a nan muka zo ƙarshen sa, sai Allah ya haɗa mu.